General Nasir Zaki, kashi na 37. A gajiye Kyauta ta shigo gida, daga ƙofa Kyauta ta fara jiyo masifar Munira, da alama ita da mai aiki ne. Ta shigo falon a hankali tana sallama ƙasa-ƙasa. A tsugunne ta samu Kubra sai wallahi tallahi take, tana ƙoƙarin kare kanta. Maganar satan kayan abinci ake. Kyauta ta jima da fahimtar hakan, musamman idan Kubra ce ta zo aiki. Ta wuce za ta shiga ɗaki Munira ta daka mata tsawa. Ke kuma me kika yi taƙama da shi da zaki wuce kina ganin mutane ba za ki gaishe su ba? Ki haƙuri anti, na yi magana baki ji ba ne. Ba ƙarfe 3 kuke tashi a makarantar ba? Kin tsaya iskanci a makaranta ko? Ban samu keke da wuri ba ne. Wuce ki bani waje. Kyauta ta yi sauri ta shige ɗakinta. Tana shiga ɗaki bayan ta cire uniform sai ta ɗau wayarta ta tura wa General text akan an fara registration ɗin JAMB. Tana tura text ɗin ko minti ɗaya bai yi ba sai ga kiransa ya shigo. Ta gaishe shi tana tambayar sa ya Delta, ya ce mata ba daɗi. Na ga message ɗinki, zan tura wa Maman Khalil ta baki kuɗin sai ki biya. Na gode, ba na son wannan kalmar kin sani. Kyauta ta yi murmushi ta ce, to zan maka addu'a. Allah ya saka maka da alkhairi, ya biya maka dukkan buƙatunka. Amin Kyauta, addu'ar za ki ci gaba da min saboda shi na fi buƙata. Yawwa, wani makaranta za ki cika? Dama ina so na cika BUK ne ko kuma ya yi nisa. Ya yi saurin katse ta. Uncle, Kano da Kaduna ai babu nisa. Kyauta da Nasir fa? Ta ɗan yi shiru, me yake nufi? Kina son Kyauta da Nasir su yi nisa kenan? Ba kya so na riƙa ganin murmushinki? Rufe bakinta ta yi da hannunta tana murmushi. Baki ce komai ba. Uncle, ai yanzu ma ka yi nisa kuma ma ai ba koyaushe kake zama a gida ba. Kina so na zauna kusa da ke? A'a, ni ba haka nake nufi ba. To me kike nufi? Kai wannan uncle sojan ko? Ta rasa me ma za ta ce masa. Ki cika Kaduna. Ba na so ki yi nisa da gida, ya faɗa sounding serious. Gaskiya ba haka ta so ba. Ita da take so a ce ta yi nisa da Munira, sai gashi kuma yana faɗin ta yi karatu a Kaduna. Ya zama fa babu ranar rabuwarta da Munira kenan. Uncle, na ce ko na cika ABU kaga sai ya zama ina kusa da Al'amin. Zaria ya min nisa. Amma ki min alfarma ki cika Kaduna. Please. Ya ƙarasa maganar kamar mai roƙo. Ya za ta yi? Dole ta bi ra'ayinsa tunda dai shi ne zai ɗauki nauyin karatun. Shi kenan zan sa Kaduna. Na gode da kika fahimce ni. So take ta ce bata fahimce shi ba, amma ta yi shiru da bakinta. Ta ce masa za ta je Islamiyya, suka yi sallama ta ajiye wayar. Yana gama waya da Kyauta, zuciyarsa ta shiga riya masa wasu abubuwa masu yawa, musamman yadda shawarar Faruk Lawanti ke ƙoƙarin tasiri a zuciyarsa. Tabbas zuciyarsa ta fara karkata kan Kyauta, ba kuma wai tausayi ko kyautatawa ne kaɗai ba, zuciyarsa na son kasancewa da Kyauta a kowane lokaci. Kamar yadda Faruk ya faɗa masa, idan har yana da ra'ayin Kyauta, yanzu ne ya kamata ya yi mata magana ba wai sai ta shiga jami'a ba. Gani yake har yanzu Kyauta yarinya ce, wataƙila idan ta ƙare aji ɗaya ko biyu sai ya bijiro mata da manufarsa. Amma a yadda Muktar ke masa magana, idan ya bari ta jima a haka zai iya rasa ta a karo na biyu. Wannan karon zai zama rasawa ce ta har abada, don kallon murmushinta zai haramta masa. Yanke shawara ya yi akan da ta kammala jarrabawar WAEC zai bayyana mata sirrin zuciyarsa. Abu ne da tun yana ƙaryatawa har ya zamo babu yadda zai iya, dole ya amince da abin da yake ji a kanta. Wataƙila ko ganin da yake wai ya mata girma ne ya sare masa jiki. Shi mutum ne da yake da jarumta akan abin da yake so, ba zai karaya ba, ba zai bari tazarar da ke tsakaninsu ya hana shi samun soyayyarta ba. Zai gwada ƙarfinsa wajen yaƙin neman gurbi a cikin zuciyarta, amma abu ɗaya ne ba zai yi ba, ba zai tursasa mata ba. Da safe Kyauta tana jiran Munira ta mata maganar kuɗin registration ɗin JAMB, amma ba ta yi ba, a haka ta tafi makaranta. Har aka yi sati Munira ba ta mata maganar ba. Shi ma General bai sake kiranta ba, ta gwada lambarsa sau ɗaya amma ba ta tafiya. Sai ta yi tunanin ko inda suke babu network ne. Tunda dai akwai sauran lokacin registration, za ta jira ta gani. Daga baya kuma sai ta yi tunanin ko Muniran ta manta ne, don haka sai ta same ta a falo ranar wata Asabar. Lokacin Muniran tana zaune a falo tana kallo. Anty, dama maganar kuɗin registration ɗin JAMB ne. Sai aka yi me? Na ce ko kin manta ne? Uncle ya ce wai za ki bani kuɗin. Uncle ɗin uwarki ko na ubanki ne zai baki kuɗin?
Kyauta ta yi shiru tana matse yatsunta. Wai tukunna Kyauta, idan ba munafurci da kwartanci da ke damun ki ba, ina gida tare da ki amma ba za ki iya tambaya ta kuɗi ba, sai dai ki bi gefe kina kiran mijina da ke can wata duniya yana aiki? Me kike nufi da ni ne a gidan nan? Ki haƙuri, anti. Munira ta ja tsaki. Ba abin da kika iya sai munafurci. To ni dai bari in gaya miki, ba zan iya ci gaba da zama da ke a gidan nan ba. Mutane suka shigo gidan nan suka ganki, ai sai su ɗauka ke kishiyata ce. Jiya da kika wani cika kika kumbura kamar kina shan yis. Wayar ta ya shiga ƙara. Hello, Bala, ya aka yi? Ba na ce maka zan tura maka ba? Ya suke so na yi ne? Ka ce su ƙara mana lokaci. Ta ajiye wayar tana sake jan tsaki. Kowa kuɗi, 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 kuɗi kawai. Ba ku san irin wahalar da ake sha kafin a samu ba. Ta kalli Kyauta ta ce, ke kuma ki wuce ki bani waje, sai ƙarshen wata kya zo ki karɓi kuɗin. Anti, on 20th za a rufe registration ɗin, saura sati 2 yanzu. To ki shaƙe ni ki kwaci kuɗin. Kyauta ta sunkuyar da kai ta juya ta tafi. Ita damuwar ma an ce idan baka yi registration da wuri ba za a iya tura ka center mai nisa. To ya za ta yi? Kuɗin registration ɗin fa bai ma kai 10,000 ba. Dan ma dai ta ce wa uncle za ta biya da kuɗin training da za a musu ne, shi yasa kuɗin ya ɗan yi yawa. Babu abin da za ta iya face ta jira ɗin. Munira kuwa tana gama magana da Kyauta ta danna wa General kira. Ta ci sa'a ma yau nambarsa ta shiga, don kwana biyu nambarsa ba ta tafiya. Murya ƙasa-ƙasa take masa magana tana faɗin yadda ta missing ɗinsa. Wani tsini ne ya soke ta a zuciya jin tambayarsa ta farko batun kuɗin JAMB ɗin Kyauta ne, ai kuwa ta harzuƙa. Yanzu Zaki, ba za ka tambaye ni lafiyar su Zee ba? Ba ka tambayi ya nake ba? Abin da ke gabanka shine ko na biya kuɗin registration ɗin Kyauta? Zaki, wai me yake faruwa ne tsakaninka da yarinyar nan? Meye manufarka akan Kyauta? Daga ɓangaren General ya ce, na kira ne mu yi magana ba faɗa ba, Muni. Ai kai kake neman faɗa kuwa, tunda Kyauta ce ‘yar mowa a gidan nan. Ki rinƙa yi wa kanki adalci. Adalci kam daga ɓangaren ka za ka fara kafin ni na biyo sawu. Ganin baya son dogon zance sai ya ce mata, zan kira ki da dare. Zaki, Zaki! Ta cire wayar a kunne saboda ya kashe kiran. Wallahi za ka dawo ka same ni kuwa, yarinyar nan ba za ta ci gaba da zama da ni a gidan nan ba. Kyauta na karanta wani novel a ɗakinta sai ga kiran General, ta yi saurin ɗauka ta sa wayar a kunne. Hello uncle, assalamu alaikum. Amsa sallamar ya yi sannan ya tambaye ta ko tana lafiya, ta ce masa komai lafiya. Kin samu kin yi registration ɗin kuwa? Shiru ta yi tana tunanin ta faɗa masa abin da Munira ta ce ne ko kuma ta masa ƙarya. Tsoronta yadda Munira ke yawan zaginta, kada ta faɗa masa gaskiya ya yi fushi da matarsa, ƙarshe ta zo ta sauke haushi a kanta. Na yi uncle, ta yi saurin faɗa. Ya san ƙarya take, da ta yi ba haka za ta ce ba. Ki turo min registration slip ɗin na gani. Ba a mana printing ba, an ce sai next week. Kin san dai baki iya ƙarya ba ko? Ta yi shiru tana rufe bakinta, ashe ya gano ta. Al'amin zai zo ranar Juma'a, sai ya raka ki ku yi registration ɗin tare. Idan na dawo sai mu je a buɗe miki account. Na gode uncle, na gode Kyauta. Dariya ta yi ta ce, uncle, ai ni ban maka komai da za ka gode min ba. Kina so na faɗa miki abin da kika min? Eh, to ki saurara da kyau. Uncle, ina ji. Kina saka ni cikin farin ciki. Ta yi shiru, bata gane abin da ya faɗa ba. Yes, ta gane kalmomin, amma ma'anar jimlar bai zauna mata ba. Ya kika yi shiru? Shirun ta sake yi. Shi kenan dai ni ba za a iya min taɗi ba, ko don ni ba Muktar ba ne. Uncle, ba haka ba ne. To ya ne ne? Ni ko doguwar chatting ba a iya yi mini. Kai uncle, to ƙarya na yi? Ko kin hau online mantawa kike da ni? Ta yi shiru, ba wai don bata san me za ta faɗa masa ba, sai don kada ta faɗi maganar da zai ƙara cakuɗa zancen da ya fara. Kwatan ba za ki min magana ba? Kina jiran Muktar ne? A'a, ta yi saurin katse shi. To ki min alƙawari daga yanzu za ki dinga yi min hira ta WhatsApp. To ai kai ɗin ne, ni ɗin me? Ya tambaya jin abin da ta ce. Kyauta ta kama baki, ashe a fili ta yi maganar. Cewa ta yi ba komai, amma ya ce sam bai yarda ba, sai ta gaya masa abin da ta yi niyya. Da ta ga ba halin canza magana sai ta faɗa masa cewa bai iya chatting ba. Yadda ya ce ni ɗin sai da ya bata dariya. Ni Brigadier General Nasir Zaki, kika ce ban iya chatting ba? Ba haka nake nufi ba, ina jin ki. Ai kai uncle sai ka riƙa yin doguwar sallama, kuma kafin mutum ya yi reply ɗaya ka turo rubutu biyar. Ina ji. Kyauta ta ce, ka dinga taƙaita rubutun, misali ka ce salam, Ya kike? Oh, sallamar ma ba a son cikakkiya? Uncle, baka gane ba dai. Wai ina nufin tunda rubutu ne ba sai an yi ta doguwa ba. Ya gane me take faɗa, so kawai yake ya ja ta da hira. Sun yi kusan minti 30 suna waya kafin ya mata sallama akan zai je ya yi sallar azahar. Ita kanta bayan sun gama wayar sai ta ji ta wasai, sai murmushi take, amma da ta tuno kalaman Munira a kanta sai ta ji jikinta ya yi sanyi. Gara ta ja baya-baya da uncle. Yanzu idan Munira ta gano suna waya irin haka, me za ta ce? To me yasa kike tsoro? Ta tambayi kanta. Babu abin da ta yi. Uncle shine guardian ɗinta. Tana girmama shi ne saboda haka. Daga can wani ɓangare na zuciyarta kuma sai aka fara ƙaryata tunanin da take. Uncle Soja na burge ta. Fara girgiza kanta. Wannan shirme ne, ba zai yiwu ba, ba mai yiwuwa ba ne. Ita Kyauta Kwatam Yahaya kamar ‘ya take a wajen General Nasir Zaki. Wannan shi ne gaskiyar. Duk wani abu da ke shirin ɓullowa bayan haka ba mai yiwuwa ba ne. Ranar Juma'a bayan an dawo daga sallar Juma'a kusan ƙarfe 3 sai ga Al'amin a gida. Ashe ma a Kaduna ya yi sallah. Kyauta ta ji daɗin ganinsa don tun wancan karon da ya zo ba shi da lafiya bai sake zuwa ba. Munira ba ta gida, don haka tana shiryawa suka fita zuwa wajen da za su yi registration ɗin JAMB. Kyauta sai tambayarsa labarin makarantarsu take. Lokacin da ta ce masa KASU za ta cika, sai ya yi mamaki don sun taɓa magana ta ce masa BUK ko ABU take son zuwa. Abba ne ya ce ki cika ko? Ya ce wai ya fi kusa da gida. Cap! Ki zo ABU ki ga makaranta. Kin san we are naturally ahead fa. Iye! Yaushe ma ka fara school ɗin? Seriously, ki cika ABU. Idan Abba ya zo sai ki matse kawai ki ce mistake ne. Ba da ni ba Al'amin, ka san halin Uncle sarai. Allah ki gwada, ke ai 'yar gaban goshin Abba ne, ba zai miki faɗa ba. Cap! Baka san Uncle ba ne. Ni dai na san ko zai miki faɗa sai dai akan abu ɗaya. Kyauta ta ce menene? Idan har ya ganki da saurayi to za ki sha faɗa, gara ki dinga ɓoye masa samarinki kar a dinga kulle su a guard room. Kai Al'amin, Kyauta ta saka dariya. Sai da suka gama komai sannan suka hau keke suka dawo gida. A hanya Al'amin yake tambayar Kyauta wai yaushe Munira ta sayar da motarta. Kyauta ta ce bata sani ba. Kawai gani ta yi rana ɗaya Munira ta fara hawa motar yara. Suna isa gida ko hutawa bata yi ba ta tura wa General hoton registration slip ɗinta. Kamar yadda ya dage dai, KASU ɗin ta cika. Sai da dare ya kira ta ya ce ya ga slip ɗin. Ya tambaye ta yaushe za su fara jarrabawar WAEC, ta ce masa saura sati ɗaya. Ya ce mata shi kuma sati na sama zai dawo. Addu'ar samun sa'a ya mata sannan ya ce ta masa taɗi mai daɗi. Ya Allah! Ya Allah me? Idan ba za a min taɗin ba shi kenan sai in kashe wayata. To ai, ban san wane taɗi zan maka ba. Kowanne ma ki man. Labarin makaranta ta fara bashi, yana cikin sauraron ta yana ɗan lumshe idanu sai ga wani kira na ta shigo masa. Ya cire wayan a kunnensa ya duba sai ya ga Munira ke kira. Baby, ɗan kashe, bari in ɗau kiran nan, zan kira ki anjima. Daga ɓangaren Kyauta sai ta ji wani yar jin ya kira ta da baby. Me hakan ke nufi? General kuwa kafin ya ɗau kiran har ta yanke, don haka sai ya sake kira. Gaishe shi ta yi cikin wani murya ƙasa-ƙasa kamar wacce ta yi kuka. Me ya faru? Me ya same ki? Ya ɗan tashi zaune daga kishingiɗe da yake. Na maka babban laifi Zaki, kuma gashi na samu asara, alhakinka ke bi na. Calm down, faɗa min me ya faru. Kada ku manta ku mana subscribe. Na gode.